Bismillahir Rahmanir Rahim. Nana Aisha kashi na 48. Na daga kaina na ce, amma fa ni wurin Ummi zan ringa kwana. Idan sa waje ce, wallahi kar ma ki fara, don cire kunya zan in je in ɗauko ki. Da rana ta masa mun daɗe muna fira da shi kafin na sanyo masa wata tambaya. Na ce, de ina Hafsat? Shiru yayi na tsayin lokaci kafin ya sauke numfashi ya ce, me yasa kike son sanin inda take? Na ce kawai da ina son na ji ne, ya kuka ƙare ne? Ya ce na je har gida na ba baban su haƙuri duk da irin kunyar shi da ta kama ni. Amma saboda ko da auren Hafsat ne, na san ba zan yi adalci a tsakaninku ba. Abinda Faisal ya ta nuna mani tun kenan, amma na rufe idona na ƙijinsa. Sai da san ki ma zuciyata kaca kaca sannan na gane abin da yake nusar da ni. Ai da na ga fuskar baban bai ji daɗi ba ko kaɗan. Har ma a ce mamansu dan bata ji komi nawa ba, ta gaya mani maganganu wai na san yaudarar ta nake, me yasa zan bata ma yarsu lokaci. A kaina babu abin da ba su ba na kisan kuɗi, duk ran da zan je ashe duk asarar banza suke yi. Haka ta bala'i. Faisal ya ja ta yi fidda ta, ni dai fitowa ne waje. Sum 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 na ce Faisal din ya turo min Hafsat ɗin. Amma fafur yarinyar nan ta ce ba za ta zo ba. Da ya matsa mata sai maman ta ce in bai fice masu daga guri ba za ta tsine mishi. Dole ya fita yana gaya min abin da ya faru. Duk da na ji babu daɗi amma na samu natsuwa a cikin zuciyata. Saboda dai na warware matsalar da ke ƙoƙarin kunnuwa tsakanina da ke. Yanzu haka an saka mata rana da wani ɗan uwanta, kin je da muka ƙare da ita. A jiya zuciya na ce ban ce komai ba sai muka shiga wata firar daban. Har na sanyo masa magana da muka da Safi ɗazun, ya ce ana gama da wannan matsalar cutie. Kuna wasa da ni wallahi, to ai bari ki ji tun kafin su yi nisa soyayyar su na san komai kan shi don na kasa don na saka a saka min ido a kanta. Duk da na yarda da Sofi 100% kuma na yaba da irin sakamakon da aka ringa kawo mana a kanta. Yana da hankali sosai duk da yana son ta ko kaɗan baya kula ta a cikin makaranta da sunan soyayya. Haka zalika ɗan gidan mutunci ne, ban samu wani naƙasu a tattare da shi ba gaskiya. Don mami ma da muka yi magana ta natsu da shi sosai, da haka za mu yi magana da ita idan mun dawo Abuja, kawai turo iyayensa a tsaye da rana. Tunda cutie ma me ake jira kuma? Rungume ta na ƙara ina jin tsabar ƙaunarsa a raina na ce haƙiƙa yaya ban taɓa ganin wanda ya riƙe amana irin ka ba. Kana da zuciya mai kyawu a cikin dubu irin ka da ƙyar a samu guda. Ina gode ma Allah da ya mallaka min kai. Ina matuƙar alfahari da kai, sai yanzu nake gaskata maganar Abu da yake ce mani. A wancan lokacin ya san zan yi alfahari da kai nan gaba don bai min zaɓin tumun dare ba. A lokacin ji nake kawai yana gaya min ne saboda yana son aure na da kai. Amma yanzu na gaskata maganarsa. Ina son ka friends ɗina, ina matuƙar ƙaunar ka. I'm proud of you. Bai bari na ƙarasa ba ya cafke ɗan baki na, salon ya fara canza da ƙyar na kubce masa. Mu ne ba mai bacci ba sai 12 sai 2 daidai. Bayan kwana 2 muka fara shirye-shiryen tafiya Abuja. Shiri nake sosai don dukkan abin da za mu buƙata a can na shirya mana shi a cikin akwatin namu. Haka za mu lalace cikin ɗaki muna shiri muna shiri ta kuma. Ko koyi babu wanda yaya bai koya min ba. Ya sa na mai da jikina kamar wata katifar kwanciya. Jikinsa kamar wata katifar kwanciya. Ranar saboda wasan filo sai da muka zazzage fililluka sun kai uku duk suka watse tsakar ɗakin. Har falo da korido gashin filo ne muna cin haka sai ga Safi da Zulaihar Gwaggo. Muka yi cirko turko muna raba idanu. Me su Safi za su idan ba dariya ba. Yaya ya ta sosa kai wai shi ya ji kunya. Lallaɓa ya yi feshe daga gidan sai dai Safi da Zulaiha suka gyara wurin har ɗakin na. Bai dawo ba sai azahar ya siyo kayan miya yau zan fara sanwa. Aiko na haɗa lafiyayyen fried rice da pepper chicken da juice da kwakwa da ayaba. Sai dabino ya ji shuga da flavor sannan na farfesun kifi ni na aiki na su Safi kuma suna min wanke-wanke da yanke-yanke don har da coleslaw na haɗa. Ya sha kwai da bama har da farar zuma na saka kaɗan. Su Safi suka fara ci sannan suka ta santi. Safi ta ce wallahi yana na kin ƙware. In yaya ya ci wannan abincin ko? Ta jinjina kai alamun dai ba magana kenan. Murmushi ne mata na ce wai haka Zulaiha? Dariya ta ce wallahi yana na babu ƙarya a ciki. Ai ko a restaurant ɗin mami sai haka. Na zaro ido na ce kar fa ku sa kaina ya fashe don girma. Suka yi min dariya na wuce ne wanka na tsantsara kwalliya cikin sufa ta riga da zani aka yi min amma sun yi mani kyawu sosai sosai da sosai. Duk da bana saka zani sai na ga ya min kyawu ainihin. Feshin turare na ina cikin ɗaura kallabi na ji motsinsa ta miro muka haɗa ido. Na masa farar da idanuna. Wani lumshe idanunsa yana dafa da saitin zuciyarsa. Ya koma jikin ƙofa yana narke yana zuba min idanunsa. Dariya ne na juyo bayan na gama na ce de menene? A kasalance ce kina ƙoƙarin zautar da ni ne cutie, wallahi baki je da zuciyata ya buga ba. Kin ga irin yadda kika yi kyau kuwa? Oya come here, ta faɗa da buɗe duka hannayensa. Ban wani ja ba na faɗa jikinsa ina dariya. Ai sai ya caɓe ni yana jujjuya ni cikin ɗakin maƙalƙale sai ina dariya. Mun ɗauki lokaci sosai kafin muka fito na yi serving ɗinsa abinci. Dama ya wankansa ya yi kansa kamar kullum ko wance ya fiye da kullum ɗin. Yana fara saka loma ya zaro idanunsa yana kallo na. Su Safi kawo dama zaman jiran result suke na Dan yayi tasance yana samun albarka har da min kyautar 200K. Nan take min transfer. Murna kamar an biya mana Makka. Su safi basu tafi ba sai da dare sosai, don washe gari zamu ɗauki hanya. Aiko dan ranar ya bai ɗaga min ƙafa ba, don cewa yayi wallahi ba zai iya haƙuri ba. Sai ya bi ni cikin sigar laluma, amma da ya je wurin kasa haƙuri ne. Ya anta ya kawai yana sakin surutan da bana ganewa. Ba laifi gaskiya na ji daɗin abin, duk da na ji zafi, amma ba kamar ranan ba. Gan na saki jiki babu laifi. Aiko dan mutumin ka muna gama sallar asuba ya ce ƙari yake nema. Kuka na saka mishi ina daddara kafafuna. Wayyo Allah di baka tausayi na, wallahi bai wuce ba wurin Allah kuwa. Ya ce ban yadda ba sai na gani da ido na sannan. Na ce kam gaskiya ni dai a'a. Ya ce kin ga kenan ya wuce din tunda ba za ki nuna min ba ko? Kan shagwaɓa ne ta masa ya kafe sai ya gani din sannan. Dole na buɗe masa yana haɗa ido da wurin, sai da ya ji wani miyau ya wuce mishi. Nan da nan ya ji hankalinsa ya tashi, shafa wurin ya cikin wani irin slowly. Ni kaina sai da na zabar saboda abin da na ji. Daga nan kuma komai ya kunce mana kamar ba ni ce ke kukan wurin bai huce ba. Da kaina nake tura masa. Wanda hakan ba ƙaramin kiɗima shi ba, hawaye share-share haka yake fiddawa. Na rasa me yasa duk sanda ya ratsa ni sai ya ta kuka. Da ƙyar saurara min bayan mun samu nutsuwa. Albarka ya ta saka min ina sauke kaina a jikin shi. Shi yake wankin tas ya kuma shirya ni sannan shirya kanshi. Mami sai kiran waya take suna jiran mu. Shaf shaf muka karya, ni ban ma wani ci da yawa ba. Muka fito cikin sabuwar mota, motar sa Ferrari purple color. Ta yi masifar kyau. Ina gaba na sha doguwar riga a baya. Kalan maroon, na ne kaina da gyalen ta baki. Na yi kyau, fuskata ta wani fresh. Alamun dai amarci yana ratsa ni. Shi kanshi annuri yake fiddawa banda murmushi ba abin da yake. Kaɗan kaɗan ya ce min, "Thank you cutie na." Tun ina amsa har na gaji na ce ni kam kar ka sake gode min. Aiki na ne na sauke maka dukkan buƙatunka har sai ka samu nutsuwa, don haka godiyar ta isa haka nan. Ƙarfe 8 muna gida. Masu aiki ko aka bari sai su gwaggo suka yi mana ban kwana muka fito. Mota guda muka yi mami da su baya, sai ni da shi a gaba. Domin kuwa ajiya shi kuma Abdul ya riga da ya koma, saboda haka shi yasa wannan tafiya bata kasance tare da shi ba. Muna tafiya muna fira cikin farin ciki, kowa ɗauke yake ido biyu da ahalin yaya. Kar ma a ce shi yayan bakin sa ya kasa rufuwa. Gudu yake sosai sai da mami ta ce, "Rage gudun na Mus'ab, ka ji ko? Mu isa cikin kwanciyar hankali, ai ba sauri muke yi ba." Ya ce to mami. Wannan kenan. A can Abujan kam ranar da Abi ya koma a ranar Baffa ya ɗaura auren Ummi da Fafa, saboda ganin in har ya nace zai shiga haƙƙin su ne, kuma ga yaron su da ya bayyana. Zai fi kyau a ce iyayen suna tare, zai hakan ya fi mashi daɗi. Shi yasa Abi na koma bayan sallar isha'i ma aka ɗaura auren shi. Ranar Ummi ta sha kukan farin ciki, sai ta rasa da wani idanu za ta kalli abin Anwar. Hakika yayi sadaukarwa, ya cika dan uwa wanda yake share hawayen dan uwansa. Sai ta kasa ma fita da Taslim din, ta ce yana falanta. Ba kiran da bai mata a waya ba amma ta kasa ɗauka. Ai sai ya shigo ɗakin da kanshi. Tana ganin sa ta sadda kai ƙasa tana share hawaye ce, "Menene haka Rehana, kuka fa kike, kina nufin hakan bai miki ba ko me?" Ta kasa kallon sa tana wasa da hannunta ta ce, "Ba ina nufin haka ba abin Anwar, kawai dai kunyar ka nake ji, nauyin ka nake ji akan abin da ya faru. Wallahi bakin ka nake yi ba, wallahi ba wai bana son kinga dole bar wannan magana. Yanzu komai ya riga da ya wuce, ba ma auren ba mai auren matar wani, ki kaddara babu rabon aure a tsakaninmu, ki je ki ta haƙuri, kowane aure akwai ƙalubalensa. Kar kuma dai ki zauna kamar baya matarsa ta ringa mulkaki. Ki nuna mata da yanzu akwai bambanci sosai. Allah ya tabbatar da alkhairi. Mus'ab ya ce min jibi suna hanya shi da 'yan gidansu. Don haka Fafa ya ce an gama komai, gobe za ki tare. Ni da kaina zan kai ki ɗakin ki. Da na so ansar baby Taslim, amma Fafan ya ce zai riƙe ta da amana, shi yasa na yi haƙuri ganin nan ɗin ba jin daɗin zaman za ta yi da su ba. Tana hawaye ta sako ta durƙusa ta ce, "Na gode yaya, na gode ƙwarai, Allah ya saka maka da alkhairi. Ya raya maka zuri'a ka, ya raba ka da iyayenka lafiya. Banda abin da zan saka maka da shi sai addu'a, na gode sosai. Ka cika min burina da na ɗauki shekaru ina dakon shi." Murmushi ya ce, "Ki tashi to daga wannan durƙushin. Ai komai na miki ban faɗi ba har ya haka ya kamata a ce dan uwa ya kasance, kuma fiye da haka ki bar gode min, kin ji ko?" Sun yi maganganu masu yawa a nan ya ce mata shi fa yana jin aure zai ƙara, kuma ba kowa bace ba sai da shi da uwar riƙon Mus'ab. Ta ba shi goyon baya sosai har ta ba shi shawarar kar ya haɗa su gida guda, ita ya bar ta gidanta na can Kano. Sai ya ringa zuwa tunda tana da yaranta da hidindimanta. Ya ji daɗin shawarar ta sosai, ya ce in sun zo zai samu ya gabatar da kanshi gare ta dan bai faɗa mata ba. Da wannan magana suka rabu ya fita. A wannan daren Ummi bata rintsa ba saboda tsabar farin ciki. Hakika komai zafi maganin sa Allah. Duk wanda bai ci ribar haƙuri ba to bai da yawa ba ne ba. Haka zalika duk wanda bai ga daidai a rayuwarsa ba to bai bi Allah da dokokinsa ba ne ba. Allah ka ƙara mana son ka da son annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka ƙara mana juriya akan bauta maka dare da rana. Ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. To a shegari Ummi duk ta haɗa kominta da ke gidan, kayan sawa, wasu takardu duk da ta tattara su wuri guda. Baffa da kanshi ya zo ya mata nasiha sosai mai ratsa jiki. Tana kuka ya ce yanzu hankalinsa ya kwanta, ya gama da ita, ya rage nata ta je ta yi biyayya ta zauna lafiya.
Sai dare wurin 8 Abi ya ɗauke ta da Taslim sai suka yi gidan Fafa. Already kayan ta daman tuni sun je. Allah sarki rayuwa, ko kusa bata taɓa kawo cewar za ta koma cikin rayuwar Fafa ba. Sai gashi lokaci guda Allah ya yi ikonsa a kanta. Shi yasa kai bawa duk abin da kaga yana faruwa ka fawwala wa Allah tare da miƙa masa zaɓi, ka roƙe shi alkhairi daga gare sa, sai ka zauna lafiya. To ga ta dai cikin gidan tsohon mijinta da suka yi shekaru aru aru da rabuwa. Ta sake dawowa a matsayin matarsa. Abin da ya bata mamaki, yadda yaransa kaf suka zagaye ta suna nuna tsantsan farin cikin su. Ta samu gidan tsaftsaf, sai zaga ƙamshi yake ta ko ina. Don ma ba gidan da ta yi wancan rayuwar ba ne ba, dan yanzu arziki ya ci uban da ta yi mamakin ganin yaran, tubarkalla masha Allah. Sun girma, ba abin da suke mata magana sai ta mutsa, kowa ya kosa ya zo, sai murmushi take saboda tsantsan farin ciki da take ciki. Sai wurin 10:30 Papa duk ya fatattake su, kowace ta koma gidanta. Tima dai ta dawo yau tun hutun da Papa ya kora ta gida. To wannan rana faɗa irin farin cikin da yake cikin ta ma ɓata baki ne, saboda kowa ya san kalar ɗokin da yake akan Raiharsa. To ga ta yau Allah ya cika masa burinsa. Kun ga kau ai baki har ƙeya, domin ko sun raya wannan dare da tsohuwar soyayya su wadda baki kaɗai ba zai iya misalta ta ba. Wannan kenan. Muna tafiya, idan fira ta zo a yi, in shiru ya ratsa shi ma mu yi shi, kowa da kalar abin da yake ransa. Motar ta yi shiru, baka jin maganar kowa. Waya ta ce ƙara, na ɗauko jikata na lalubo, ganin sunan Nabla na ga yana yawo akan wayar. Na murmushi ina picking, na ce, "Amarya, barka da safiya." Murmushi ta ce, "A'a, ai sai yanzu ke ce amarya, mu mun kwana biyu. Ya gida, ya angon? Kin ji da shiru ko ban zo ba ko?" Na ce, "Wallahi haba, ba komai, ai na miki uzuri, irin wannan rashin lafiya ai dole ne a miki uzuri." Na faɗa ina dariya. Ta ce, "Ban san iskanci wallahi, to ai na warke." Da na nake sosai na ce, "Ki ce har kin koma tur, ai dandana na tuna da inda nake." Ta ce, "Munafuka, da ji ba ke kaɗai bace ba, gulma na cin ki har kin mance inda kike ko?" Ina dariya na ce, "Mu yi chat please." Na kashe wayar, kallo na yake, na masa harara ta wasa, ina kunna data ta na shiga neman sunanta. Har ta ita ma don gashi nan ta yi min sallama. Chat muka shiga da ita, dariya kawai nake. Mami ta ce, "Wai kina hauka ne, Nana?" Rufe baki na ce, "Ya haƙuri mami, ni da Nabla ce ta ce na gaida ku." Ta ce, "Gulmamun banza." A sace ya tsunkulo ni, na zabar ina shafa wurin. Kamar zan yi kuka, can ƙasa ƙasa ya ce, "Za ki min bayanin gulman wa kike?" Na dariya na ce, "Ka cika tsarguwa ne. Ce maka akai da kai muke ne to?" Na ce, "Kuma da kuke za ki min bayani ne." Ne murmushi ina sake duba saƙon da ta ce, "Nana, ina gaya miki wallahi Jamilu yanzu wani jan aji yake mu dan ya ga ido na ya rufe akan shi. Ya fa san ina son sa, amma wallahi sai ya ta wani kaucewa da bala'i sai na furta masa wai da baki." Murmushi na ina maida mata ansa na ce, "Alhamdulillah, abin da nake fata ya tabbata kenan. Me na gaya miki a baya, Nabla? Ai na san irin wannan lokacin zai zo, yanzu dai kawai ki ba da kai buri ya hau. Da yadda yake lecture ɗin nan, yadda yake lecturer ɗin nan, kina zaune wata babe din za ta yiwu da shi." Emoji ta turo min tana zaro ido din ta san zaro idon ta, sai kuma ta hauyi min voice kamar na san za mu chat din da ita. Na ɗauka earpiece ɗina na saka na kunna voice ɗin, tana cewa, "Na rantse miki Nana, tun ma ba a ce ko ina ba, wata iska kullum sai ta duba time dare ya mu muna fira za ta kirawo shi. Da nake ban taɓa jin kishi matsanancin haka ba akan wani kamar Jamil ba. Wallahi kamar zan feshi haka nake ji. Kuma dan ya bani haushi har picking fa yake. Ai Qur'ani ya ga bala'i wallahi. Na cika akwati da kayana nace gida zan tai. Ai ba kawai aka dan ya wulaƙanta ni ya san bai son aure na, me yasa ya ansa?" Sai ta bala'i ina kuwa saboda hankali na ya tashi matuƙa wallahi. Na fitattake na ce, "Tafiya zan yi." Kin ga yadda yake ce sai da ya bani dariya dan ne na ki, sai da na haukata shi oba sannan na haƙura. Kyau na rana na ga rigima tun first night ɗin mu, sai rana aka sake wani. Sai gani baki na ban san ya kai ya kubce ba ma ne ta sakin maganganu. Toshe bakina na ina dariya sosai, don wallahi in ka je da Nabla ke faɗar abu dole sai ka dara. Na rubuta mata cewa, "Kar ki kashe ni dariya wallahi, kin iya bala'i in banda abinki ai yanzu kuma kun zama ɗaya, ba za ki iya ɓoye soyayyar da ke masa ba. Allah dai ya zaunar da ku lafiya. Yanzu komai normal ko?" Ta ce, "Haba, ai an ne kuma yanzu, sai yanzu ake amarci ma mai lasisi in gaya miki." Ban san ma da ta kubce min ba. Girgiza kai kawai yana murmushi, ya san ko gulman me suke, domin ko bata wuce tsakaninta da Jamil. Mun jima muna chat, nake gaya mata inda za mu ta murna, nace tace in ce masa tana masa murna, idan na da za ta zo insha Allah. Daman yau da yamma ta yi niyyar zuwa. Ta kira ni ta ji ko ina nan, sai muka barke da labari. Sai da muka wuce Kaduna muka sauka daga online din. Na sanar mashi na na taya shi murna, ya ce ya gode. Ƙarfe 11:30 muka iso cikin Abuja. Wuri muka samu muka yi parking, so mu kiran layin ummin tashi. Tana kicin ana hada hadar kammala girke-girken da ake masu. Masu aiki ne suke ta taya ta, sai Tima ita ma sai rawar jiki take don son ganin wannan ɗan lelen da kowa yake ɗokin ganin sa. Fitowa ta yi don kai gasasshen naman da aka fito daga oven, wayarta da ke saman dining ta yi ƙara. Idan ta kai ga sunan yaronta abin ƙaunar, bakin ta har ta ɗauka tana sallama.
Har da ya kun ƙara so Mus'ab cikin tsananin ƙaunarta ya ce cikin sanyinsa da kwantar da kai ce, "Ummi, ina kwana?" Bakin ta ya kasa rufuwa ta amsa mishi, "Lafiya lau, Habibi." Sunan ba ƙaramin daɗi ya masa bai ce, "Ga mu nan mun shigo, shine muke son kwatancen." Ta ce, "Ai ba ma ba mai wuya ba ne ba Habibi, bara na kwatanta maka." Ta tsuma kwatanta masa unguwar da gidan. Nan da na ya fahimta, ya tashi motar muka gaba. Kai daga nan unguwar ka san ba ta ƙananan mutane bace ba. Sai jikina ya mugun sanyi. Muna isowa already an sanar da guard ɗin da ke gadin wajen da kuma compound ɗin isowar mu. Gate huɗu ne muka wuce kafin muka iso compound ɗin gidan da ke ɗauke da jibga motoci masu numfashi. Banda ƙanana, tsaruwar gidan ta isa haka shagala da kallonsa. Duk wayewar ka dole zaka yaba. Fakin muka yi muka fito, ba abin da mami da su muke faɗa sai masha Allah tabarakallah. Mami ta ce, "Kai ta tasbihi ga Ubangiji Mus'ab, Allah yana son ka dai saka kana da rabon ganin ahalinka cikin kyakkyawan masauki." Murmushi kawai yake kasa daina, ya ce, "Insha Allah mami, na gode sosai." Sof ta ce, "Yo yaya, wannan ai sai mutum ya rasa hanyar shiga. Duba ka ga ko ta ina ƙofar take." Dariya yana lalubo wayar yana son sake kiran Ummu, sai ga Tima ta fito daga wata ƙofar glass sanye cikin wata doguwar riga, fuskar ta washe, haƙoran ta farare sun fito tas. Sai daga bana ya faɗi ganin kyan yarinyar. Nufo take yi duk muka zuba mata a ido. Har ta iso tana fara'a ta ce, "Sannu ku da zuwa yaya Mus'ab." Faɗaɗa fara'ar sa ya ce, "Yauwa, sannin ki." Gaida mami ta ce, "Ku shigo daga cikin, Ummi da Fafa da sisters ɗina duka suna jiran isowar ku." Ta wuce tana jira da shi, aji ne zuciyata kamar za ta buga, sai na koma baya gaba na yana duka. So ta min raɗa da cewa, "Ki kwantar da hankalin ki yaya Nana, ba wanda za ta ƙwace miki, ba wanda za ta ƙwace miki yaya. In dai kina nan ke ce kawai a zuciyarsa." Muryata tana rawa nace, "Safi, jiba miki ga yadda take masa, shi ma sai wani zaƙewa yake." Ido na har na yana cika da ƙwalla. Murmushi ta ce, "Kada kishi ya rufe miki ido yaya Nana, kar ki manta yau ne haɗuwarsa da ahalinsa ta farko, dole ne zai sake da su sosai. Ki kauda idonki har a gama ɗaukin zuwan nashi, kin ji ko?" Da wannan shawarar na tashi na taushi zuciyata ba dan na daina jin kishin mijin nawa. Ai kamar jira miki a buɗe ƙofa hamshaƙi falon da gudu, ai kamar jira ake mu buɗe ƙofar hamshakin falon da gudu duka sisters ɗin suka yi kan shi, ba wanda aka bari baya. Duk suka rungume shi, kowace da hawaye share shi da fuskar ta. Tima dai murmushi take ta ja gefe tana kallon su. Shi ma hawayen suka tsinke masa da ya kasa tsayar da su. Hayaniya ta barke a cikin falon, bakin Ummi ya ƙi rubuwa. Tai masu mami iso cikin limtsatsun kujerun da ke falon. Kusan set biyu ne. Papa ne yake duk sakowa daga sama, fuskarsa kamar an ce a mishi gafara duniya da lahira, ya ce da su, "Ku sake shi haka nan bana, ni ma in ji ɗumin sa." Da ƙyar suka cika shi, Papa ya buɗe duka hannayensa, idonsa cike tab da hawaye, ya ce, "Come with me, my son." Hawaye kawai Mus'ab yake ba ƙaƙƙautawa, dole ka ji tausayin sa ya ratsa ka. Bai tsaya wata wata bai ruga ya je shige jikin mahaifinsa ya maƙale sa tsima jikinsa yana hawaye sosai. Shi ma Papa hawaye yake a ransa. Mai yin dauriya, duk sisters ɗin nashi su ma hawayen suke sharewa. Bubbuga bayansa kawai Papa yake yi ya kasa magana. Umma ƙauna gefe tsaye, ita ma time to time tana share hawayen. Da ƙyar Papa ya ɗago shi daga jikinsa yana share masa hawayensa. Murya da rauni ya ce, "Welcome to your father's home. Yau Allah ya tabbatar mana da abin da muka ɗauki dogon lokaci muna jira. Hakika Mus'ab, mun shiga halin kunci na rashin ka. Amma lokaci guda Allah ya share mana hawayen mu. Daina kuka, ai kuka ya ƙare daga yanzu. Maza je ka ga mahaifiyarka, ga ta can." Faɗa ta da nuna Ummu. A hankali jikinsa na rawa ya taka isa gare ta. Ita kanta jikinta rawa yake, yana isa gare ta ya faɗa jikinta ya saki wani irin kuka mai tsima zuciya. Daga shi har Ummun kuka suke sosai, wanda duk irin taurin zuciyarka sai ka ji ƙwalla sun cika maka ido. Safita ta taya su kuka a hankali, mami kanta sai da ta share hawaye. Ni da tun da muka shigo jikina ya sanyi, na soke kaina ina shishshika. Sun kai minti 5 a haka, da ƙyar suka shiru saboda lallashin da mami ke masu. Sannan suka saki juna suka iso cikin falon. Suka zauna ƙasa kusa da kafafun Ummi. Ya zauna sai soke ajiyar zuciya yake. Taslim ce ta shigo ta dawo daga Islamiyya, direba ne ya kai ta don tana can wurin gidan Abi din ne. Ta tsaye bakin ƙofa tana kallon falon. Ɗaya bayan ɗaya Tima ta ce, "Ƙaraso cikin baby, ga yaya ya iso." A nan ta saki bag ɗinta da box ɗin breakfast ɗinta da ta kallo a guje. Bata dire a ko'ina ba sai a jikinsa. Dan ta duba bata ga wani saurayi da ya mata kama da yayanta ba sai shi. Wani irin makalkala da ta yi masa tana saka dariya cikin farin ciki tana tallafo fuskar ta ce, "Oyoyo yaya, kai ne da gaske? Wayyo daɗi Ummi na, yau ba za ki sake kuka ba, yaya na ya zo kuma ba zai sake tafiya ya barki ba. Ai dai ba za ka sake gudun Ummi na ba ko yaya?" Murmushi yake yi, idanunsa yayi ja saboda kukan da yake, ya rungume ta ce, "Ba zan sake guduwa na bar Ummi ba baby na." Ta saki dariya sai duk muka yi murmushi saboda yarinta. Ta sauka kanshi ta ce, "Ummi, ki ba shi abinci da lemo mana." Papa ya jawo ta jikinsa ya ce, "Baby, duk za a bashi, ki bari mu gama gaisa tukunna, kin ji ko?" An sha gaishe gaishe sosai da gabatar da kai. Papa ne ya gabatar da yaransa wurin mami, ta yi musu addu'a da shi musu albarka, sannan mami ta gabatar da mu, nuna ta ce, "Ga matar Mus'ab, ita ce babbar diyar marigayi, sunanta Nana Aisha."
Sai ƙanwata Safiya da ƙannanta da ƙaninta Abdurrahman, shi yana Malaysia, a can yake aiki. Suna jin an ce ni ce matarsa, duk suka yi kaina. Tima kau sai kallona take, ina lura da ita a fakaice. Ummi ta ce min, "Zo nan, daughter." Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.